أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki wadda wani ɗan uwa mai suna Malam Musa ya yi mana wannan tambaya cewa ya yi mafarki na tawada. So idan har mutum ya yi mafarkin tawada, menene fassarar mafarkin tawada? To alhamdulillahi, malamai suka ce ita tawada wadda ake rubutun Alƙur'ani da ita, wanda ake rubutu a jikin allo da ita, idan har mutum ya yi mafarkin tawada, abinda a Turanci ake ce mata ink, wato idan har mutum ya yi mafarkin tawada, malamai suka ce a mafarkin idan ka ga tawada mai kyau tana rubutu sosai, ma'ana in ka ɗoɗana ka ɗora da alƙalami ka ɗora a kan allo, tana ba da rubutu mai kyau kuma rubutun da za a gane sosai. Malamai suka ce to hakan yana iya nuna samun ilimi idan kai ɗalibin ilimi ne. Sannan idan har mutum mai harka ta hikima ne, kamar irin layin alƙalanci ko lauya ko wani abu wanda dai a cikin tafiyar aikin hikima yake buƙata, to mafarkin yana da bayani, yana ba da bayanin samun hikima ne. In kuma ɗalibin ilimi ne kai mafarkin ka na da ga tawada a hannunka ko kai mafarkin tawada, to yana ba da bayanin ilimi zaka samu mai amfani insha Allahu. Malamai suka ce idan kuma har misali ka kasance kai ɗin ma'aikacin gwamnati ne ko ma'aikaci ne na wani kamfani ko dai kana wani aiki na kanka, to malamai suka ce a wannan aiki ɗin idan ka yi mafarkin tawada tana ba da bayanin ita tawada samun nasara ne ga a wannan aiki da kake yi. In ma karatu kake yi a ƙarƙashin wannan gurin kamfanin ko a ƙarƙashin wannan matafiyar, to dai yana ba da bayanin a samun karatu ɗin in Allah ya yarda, ma'ana aiki ne zai haɗu tare da karatu kuma buƙata za ta biya. Malamai suka ce idan tawada ta zube ko ta ɓata kaya, misali ga tawada sai kai mafarkin tawadar ta zube, a misali tawadar ta zube a ƙasa ko kuma tawadar ta zube a jikin tufafinka, to menene wannan mafarki yake nufi? Malamai suka ce shi kuma wannan mafarki yana nuna kuskure a magana, ma'ana idan har kai ɗin a kaga tawada ta zube ma, to wannan mafarkin yana ba da bayanin kuskure ne da za ka samu a wajen magana, musamman mutum mai yawan magana, faɗi ba a tambaye ka ba, abin da bai a buƙaci ya yi magana ba zai yi magana, abin da ba a buƙaci ya sa baki ba zai saka. To idan ya yi mafarkin tawada ta zube, wannan mafarki yana ba da bayanin zai samu tuntuɓe a wajen magana, zai yi wani abin da bai dace ba na magana. Sannan malamai suka ce ko wata damuwa da za ta taso saboda furuci ko rubuce-rubuce da yake. Don haka wannan a mafarkin tawada ta zube, musamman irin masu yawan rubutu a social media, to idan har mutum ya yi mafarkin tawada ta zube, wannan mafarki yana nuna mara abin tsoro, ya yi taka tsamtsam wajen abubuwan da yake rubutawa, za su je su dawo masa matsala. Ko kuma idan har mutum ne mai yawan magana akan abubuwa, to zai yi magana akan wani abu da abin zai zo ya dame shi, sai ya dage da kulawa kuma ya dinga addu'a domin Allah ya kiyaye shi. Sannan malamai suka ce bakar tawada wani lokaci tana nuna tunani mai zurfi, ma'ana mutumin da ya yi mafarkin bakar tawada, mafarkin yana ba da bayanin yin tunani mai zurfi ko damuwa. Malamai suka ce yayin da a ita shuɗiyar tawada, tawada wadda ta zama shuɗiya ko koriya, malamai suka ce tana nuna kwanciyar hankali da alheri. Ma'ana dai bakar tawada tana ba da bayanin mutum yana yawan tunani akan abubuwa, ita kuma shuɗiyar tawada tana ba da bayanin a kwanciyar hankali da samun alheri. Hakanan ita ma koriyar tawada tana ba da bayanin samun alheri. Wani da bai san kan tawada da kyau ba zai ce, "Kai, tawadar har da koriya da shuɗiya?" E, idan ka je gurin masu rubutun Alƙur'ani za ka ga kala-kalar tawada ɗin wanda ake amfani da su. Wannan shine. Malamai suka ce mutumin da ya mafarkin yana shan tawada a mafarki, malamai suka ce Ana ɗauka a wasu fassarori da malamai masana mafarki suka yi a cewa wannan mafarkin da mutum ya yi yana shan tawada, malamai suka ce a matsayin neman ilimi ko ƙoƙarin fahimtar wani abu mai muhimmanci. Ma'ana, in mutum ya mafarkin yana shan tawada, zai dage da neman ilimi ne, zai mai da hankali wajen neman ilimi. In kuma mutum a mai neman fahimta ne, kamar masu ilimin architecture, irin masu zane-zane, ko ilimi na ƙira, misali wanda yake yin wani abu da engineering ko wasu abubuwa ɓangaren sciences, sai mafarkin yana shan tawada, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuna zai zama mai mutum ne mai ƙoƙarin ya fahimci abin da yake yi, mai mai da hankali ya fahimci abin da zai amfane shi. Malamai suka ce idan mutum ya ga yana rubutu da tawada, hakan kan nuna alkawari a da za a kulla, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: "Ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidainin." Allah ya kawo aya mai tsawo wanda Alƙur'ani babu ayar da ta kai ta tsawo, wanda Allah yake maganar in za a yi mu'amala ta kuɗi a yi rubutu. Wannan rubutun shine zai fi kawo nutsuwa, zai fi ture shakku da matsala da kokwanto. Don haka malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin yana rubutu da tawada, mafarkin yana nuna za a yi wani alkawari da shi, ko za a yi wata yarjejeniya da shi. Malamai suka ce ko wani abu da zai tabbata nan gaba za a yi da shi. Don haka abin da ake buƙata, sai ya yi ƙoƙari ya mai da hankali, ya kula wajen yarjejeniyar, ya yi abin da ya san zai da masa da alheri, kada ya yi yarjejeniya ko alkawari akan abin da zai zo ya zama masa matsala. Don haka malamai suka ce ita mafarkin tawada mafi yawa a mafarki tana ba da bayanin bishara ce daga Allah, ma'ana albishir ne na samun alkhairi. Sannan malamai suka ce a mafarkin tawada yana ba da bayanin tunanin zuciya. Sannan malamai suka ce a wani lokaci kuma tawada ɗin tana ba da bayanin firgici da shaiɗan ke sa wa mutum a cikin zuciya. Don haka wannan shine mafarkin. Sannan malamai suka ce idan kuma mutum ya yi mafarkin ya ba da ajiyar tawadarsa, to mutumin da ya ga ya ba da ajiyar tawada, to malamai suka ce mafarkin yana iya ba da bayanin zai ba da ilimi ne ga wasu, ko kuma zai ba da shawara ne ga wasu, ko kuma zai ba da amana ne ga wani mutum idan ya yi mafarkin ya ba da ajiyar tawada. Sannan malamai suka ce yana iya nuna cewa a mai mafarkin zai taimaki wani da hikima ko magana mai amfani. Zai iya yiwuwa ya taimaka da wani abu na kamar nuni ko shawara ko ɗora mutum akan hanya wacce ta dace. Idan har mutum ne kamar musamman malami ko shugaba, to zai ɗora mutum ne akan wata hanya wacce ta dace. In ma ba malami ne ko shugaba ba, kila yana da abokai da zai iya ɗora su akan tunaninsa ko shawarwarinsa, kuma za su iya bi. Malamai suka ce a wani lokaci kuma yana nuna ajiye wani sirri ko alkawari da za a dawo a karɓa daga baya. Ma'ana ƙila za a iya ajiyar wani sirri na magana ko sirri na wani abu mai amfani, ko kuma wata magana ne za a ba wa mutum cewa da Allah wane ka kula da wannan maganar, kar ka bari ta fita, za ka mana amfani da ita ko za ka mana shaida da ita a lokaci mai zuwa ko a wata rana. Don haka wannan ajiyar, a ba da ajiyar tawada yana ba da wannan bayanin. Sannan malamai suka ce idan ajiyar tawada ta kasance cikin kwanciyar hankali, mutum ya ba da ajiyar tawada cikin kwanciyar hankali, malamai suka ce hakan yana iya nuna amincewa da kyakkyawar mu'amala tsakanin mutane. Mutumin da ya yi irin wannan ajiyar, ya ga ya ba da ajiya cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, to yana ba da bayanin akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da mutane, ko kuma zai zama ya amince da wasu mutane a wajen alaƙa. Malamai suka ce amma idan akwai tsoro ko damuwa a mafarkin lokacin da ya ba da ajiyar tawadar, malamai suka ce yana iya nuna fargabar rasa wani abu mai muhimmanci ko damuwa kan riƙon amana da yake ciki. Ma'ana dai kamar ya ba da amana an ci masa amana, ko kuma ya ba da wata magana ya ce a ajiye, to kuma da aka ajiye mar maganar kuma sai ya ji maganar bata ajiye mai kyau ba, wasu suna samun labarin ta ko magana tana fita. To idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, ya ga ya ba da ajiyar tawada kuma yana cikin damuwa, to mafarkin yana nuna mar in mutum ne mai yawan kiran mutane su yi shawara ko ya gaya musu sirrinsa, Ya kiyayi kansa, kar ya dinga yawan amincewa da mutane su nuna mar za su riƙe mar sirri ko za su riƙe mar wata amana, ya kawo a ajiye mar kuɗi ko wani abin amfani ya yarda. Idan yana yawan yarda, zai yawanta samun matsala. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan wanda yake da matsala a layin kasuwancinsa ko matsala tsakanin iyalai ko wata damuwa dai ta a rayuwa haka, musamman wanda ake buƙatar magani, to in Allah ya yarda muna bayarwa ƙarƙashin Darul Fikir Islamic Center, za mu iya taimaka masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.